Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun tsaya ne akan bayanin da muka yi dangane da rubutu da Professor Zare Abdullahi Dallaji ya yi domin ya nuna cewa Sheikh Zakzaki ba makiyin Najeriya ba ne. Daga ƙarshe muka karata ya zuwa ga yin magana akan ainihin ra'ayoyin shi Sheikh Zakzaki din dangane da hukuma, musamman hukumar Najeriya, da kuma canje-canje da ya dinga samu, da kuma yanda ya zama bai iya yin ababen da za su tantance sosai wayannan canje-canjen da ya samu a cikin rayuwar shi ba, na ra'ayoyin shi da sauransu. Na ba da misali da operating systems, cewa ba za ka ƙoƙari ba za ka so ka haɗa operating systems daban-daban ba. Kawai misali computer kana yin a ce Windows 7, Windows ko abin da ya kama da wannan, sai ka ce kana so ka goma shi da wani, an lura, ko 10, Windows 10, ko menene dai, kowane duk waɗannan ababen da kake gani suna da abin da ake ce ma OS, operating systems. Kuma dole akan asasin wayannan systems sun zaka yi aiki. Sai idan an haifi an kirkiri wani yanayi wanda zai iya sanyawa su duka systems su dinga aiki a lokaci ɗaya, to wannan haka ne. Wannan tablet ɗin da kake riƙe da shi a ninka yanzu, da wani operating system yake aiki? Me operating system ne shi? Android ne. Yana baka matsala? Baya baka. To shine kenan dole ya zama mutum na da system. System ɗin da ƙarshe za mu zo mu ce sunan shi manhaj. An lura? Sannan mu bambanta tsakanin almanhaj da al'ittija da sauransu da sauransu, duk da gwargwadon da lokaci ya ba mu. Yanzu muna so mu tattauna maudu'in Sheikh Abdul Jabbar kamar yadda ke dangantaka da su IMN. In kun tuna, asali shi Sheikh Abdul Jabbar ba wai ya dame mu ba ne, ba mu da asasi, ba mu da jayayya da shi, kuma ba wai muna gaba da shi ba ne. Abin da ya sa muke yin magana sai mu kira sunan Malam Abdul Jabbar shine saboda ƙoƙari da muka ga 'yan IMN sun na yi domin su yi mana fasakwabrin shi zuwa cikin gidan Shi'a, saboda waɗanda za su koma zuwa gare su a cikin Shi'a ɗin ba su yi masu ba, ba su aminta da su ba. Saboda haka suna so su yi musanya da ƙarfi da yaji, sai ya zama abin da ake gani daga gare su sai a dinga ɗaukan shi a matsayin cewa shine shi an ci, sannan a hukunta mu duka akan wannan asasin. Shine muka haramta, muka ce haram, ba mu yarda ba. Dukkan abin da Sheikh Abdul Jabbar yake yana yi ne a gidan sunna. Kuma a wannan zaman da aka yi da shi, ina jin ranar Lahadi ko ran Asabar, da kanshi ya jaddada wannan, kuma ta bayyana ma kowa akan cewa zama an yi shi ne akan asasin ka'idojin attasannun, sunnanci, ba kuma tare da wai kaskantar da abada. Ba mu da wani dalili na cewa wai sunna. Ina faɗin waƙi'in abin da ya faru ne, ba ina cewa bai yi ba ne abadan. Wannan shine asasi. Ba mu so a yi mana fasakorin Sheikh Abdul Jabbar. Shi an ce idan zai samu matsaloli to ya samu a kashin kanshi, ba sai ya zama ta albarkacin Sheikh Abdul Jabbar ba. Muka ce Sheikh Abdul Jabbar ba ɗan Shi'a ba ne balle ya zama malaminta. Sannan muka ce Malam Abdul Jabbar yana da baggage.
Wanda ba ma so ya nunnuko mana su niki-niki da shi da baki sun shiga baki ɗaya ya shigo mana. Sannan muka ce Sheikh Abdul Jabbar a wurin mu a nan a Thaqalain bai wuce Rolling Stone ba, dutse mai wulwulawa. Kila zuwa yanzu wanda bai ga hakan ba ya fara gani, kuma musamman a bayanin da za mu yi yanzu. Wayannan su ne, ba wai kai tsaye akan Mallam Abdul Jabbar muke magana, muna yin magana ne akan abin da muka fahimta dangane da shi da kuma abin da muka fahimta cewa zai faru idan aka dankaro mana shi. Kun gane abin da nake nufi? Sannan lokacin da wasu suka yi ta zage-zage akan abubuwan da na faɗi, ba na damu ba ne, na ci gaba da bayanin abin da suke manufofina, kuma a yanzu ma aka zan tafi, saboda mun yi imani da tafiya akan asasin manhaji. In kana tafiya akan asasin manhaji za ka baka canzawa, saboda kana dama kanka a waye yake akan cewa kai akan me kake tafiya. So wayannan abin ne kake dabbakawa akan kowane mawdu'i mawdu'i, mahalli mahalli, zamani zamani, yanayi yanayi, waƙiya waƙiya. Ba za a dinga ganin ka kana zigzag ba, zigzagging ba sam. Zaman da aka yi kwanan nan tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da malamai a Kano ya nuna wasu ababe waɗanda su nake so in magana a kansu, ba zaman a kan kanshi ba, ba yana so in yi tahlil a kan tattaunawar da aka yi a wurin da hujjojin da aka kawo da sauransu da in kayyama abadan, ba wannan ne ba, saboda shi zai ɗauki lokaci mai yawa. Ko yanzu wannan wanda zan yi makila zai ɗauka lokacin. Daga cikin wayannan ababen da zaman ya nuna akwai cewa ita tattaunawar gabaki ɗayanta an yi ta ne a zauren sunna. Gaskiya na bari? A cikin gidan sunna, wanda kuma haka ɗin yana da kyau. Mun zauna mun kalla, mun ƙaru da abubuwa masu yawan gasken gaske, saboda da dukka muka kalla a ilmance, sannan kuma da tahqiqoƙi da yawa da tahliloli da yawa wanda muka yi da darussa, mun kalle shi da kallo na kyauta wadda aka bamu domin mu darasci ababe masu yawa da tarihohinsu ma, tarihohin rigingimun da saɓani da sauransu din. Na biyu, zaman da ya faɗi aka yin ya ƙara tabbatar da mu akan ra'ayinmu akan cewa zai wahala zaman ya zama warwara ga wannan saɓanin da ya afku tsakanin Sheikh Abdul Jabbar da su malaman. Zai ma iya bunƙasa saɓanin. Ba zai zama halli ba, kamar yadda da yawa suka dinga kallo cewa ayi ayi. Wannan zaman ina ganin cewa da an yi shi ne a Sha'ban, da mun yi Ramadan ɗinmu ga baki ɗaya muna rayuwa a cikin sakamakon shi, kamar yadda yake faruwa yanzu. An lura? Sannan bayan haka, daga cikin abin da za mu fahimta daga wannan zama akwai cewa shi Sheikh Abdul Jabbar gaba ɗaya ba mutumin wannan zamanin ba ne, sannan kuma bai san dokoki da ka'idoji na wannan zamanin da kuma zamantakewa a cikin zamanin ba. Zan yi sharhin shikila a gaba. Sannan bayan haka, Sheikh Abdul Jabbar ba minti 10 aka ba shi ba.
Kamar yadda aka yi ta faɗi, shi ma ya yi ta faɗin cewa an ba shi minti 10, sannan minti 10 ya yi mashi kaɗan. Sheikh Abdul Jabbar ba an ba shi minti 10 ba ne, aƙalla an ba Sheikh Abdul Jabbar minti 70. Kuna ji na? Duk wanda yake mamaki ko ya ruɗe ya tsaya ya saurara. Aƙalla Sheikh Abdul Jabbar yana da minti 70 in ba bai kai minti 80 ba. Haka ma su ma abokan, saboda haka zaman gabaki ɗayan shi ba minti 50 ba ne, su ma abokan tattaunawan shi din ba minti goma goma aka ba su ba. Balle ya zama majmu'in zaman ya zama minti 50, ba haka ba ne. Ko kuma majmu'in zaman ya zama minti 60 in ka haɗa da alƙalin, ko kuma majmu'in zaman ya zama minti 70 in ka haɗa da kwamishinan al'amuran addini. Abadan, shi Sheikh Abdul Jabbar ɗin ne a ƙashin kanshi yake da minti 70 ko minti 80. Sannan kowane ɗaya daga cikin waɗanda ya zauna tare da su su hudun, su ma kowane daga cikin suna da wuraren minti 70 ko 80. Shi yasa idan ka kalli zaman gabaki ɗayan shi, inda ka zauna ka kalla, za ka ga aƙalla an yi minti 240 a cikin bai wuce ba. Kun yarda da ni? Kun yarda da ni? Zai kai minti 240 ko 300. Gaskiya ne? To ya aka yi? Ku gaya min ya aka yi zama ka? Me yasa? Me yasa ya zama an yi awa 5 nake nufin ko awa 6? Nan ba minti goma goma aka ba su ba. Kun gane abin da nake nufi? Eh. Yanda tsarin zaman yake shine Sheikh Abdul Jabbar a tashin farko akan kowace zagaye za a ba shi minti 10 bayan mai tambaya ya minti 5. Za a ba shi minti 10 ya yi bayani. Sannan sai a dawo ya zuwa ga wanda ya mashi tambaya din a ba shi minti 10 ƙari akan minti 5. Ya yi ta'aliki akan abin da Sheikh Abdul Jabbar ya fari. Sannan sai a dawo wurin Sheikh Abdul Jabbar sai a ba shi minti 5. Kowa na da minti nawa kenan? 15 biyar. To abin da ya sa na ce minti, in zagaye huɗu ba minti 60 kenan ba kowa? Abin da ya sa na ce yana da minti 70 ko 80 shine yawanci irin waɗannan ababen da a ce Sheikh Abdul Jabbar ya kwantar da hankalin shi ya gane ma yanda ake yi. Dan bai gane environment, yana hall ɗin bai gane ka'idojin shi ba. Sam. Inda ya kwantar da hankalin shi ya gane shi ne, in aka baka wannan minti 10 ɗin da timekeeper yana counting, yana girgawa. In minti 10 ɗinka ta yi ɗin, don ka ƙara minti 2 a kai ba zai zama aibi cikakke ba. Gaskiya na bari? Ko uku ma. In ka daɗe kana yi kana so ka zaske sai a ƙara kaɗa maka ƙararrawa yadda na san ana yi. Ko kuma a nabbahar da kai ko ta wace hanyar tambihi. 12 kenan ko? Minti 12 ko minti 13. In aka dawo zuwa wurin shi minti 5 na biyu ɗin a wannan zagayen zai iya ƙara minti 2 ko ba zai iya ƙara ba? Da wasa-wasa ka sa minti 20 ko baka samu ba? Eh? To a cikin minti 20 ɗin nan ya zama zagaye huɗu, minti nawa kenan? Minti 80. Ba wai majmu'in abin da aka ba Sheikh Abdul Jabbar shine minti 10 ba. Wannan shubha ce. Da kila da yawa ba su warware ta ba. Kun gane abin da gaskiya nake faɗi? Gaskiya ne. To a cikin minti 80 zai yiwu kai bayani ko ba zai yi ba? Ku bani ansa. Musamman saboda ka shirya akan tsammani. Musamman saboda ka ce ko daga bacci aka tado ka. Musamman saboda ka je da littafi 500 wanda yake ga baki ɗaya wannan littafin 500 ɗin ba a buƙatar sa wurin. Minti 80 ba za ka iya cewa komai ba a minti 80? To a dawo minti 60 na wato kenan official Lokacin da aka minti 15 sau nawa? Sau huɗu. A minti 60 ba za ka ce komai ba? Su a cikin mintuna 60 ɗin ba su ce komai ba? Kun gane abin da nake nufi? Sannan idan ka fara bayani, ya jama'a, an ce an baka minti 10, sai ka fara bayani, sai aka kaɗa maka ƙararrawa. Za ka iya cewa wannan bayanin fa ban gama shi ba, amma takaita na aka yi. Za ka iya ko ba za ka iya ba? Ka sajjala shi officially, wannan shine official tasjil. Ba na bayan fage na kan titi irin da sa Yemen ba. Kotun kan titi. Ko muƙabala kan titi. Shi suna yin kama. Kuma duniya za ta gani, za ta sani cewa me wannan ishu wannan ɗin baka taune shi ba kamar yadda suke cewa. Kana da ƙarin bayani, amma abin da yasa ka takaitu shine me lokaci ne ya takaita ka, kuma bin ka'ida ce ta takaita ya bi takaita ka. Kuma za ka iya sajjala shi da faɗi. Ka ce ya ce ka ce zan tsaya a nan saboda bin doka, amma ban gama ba. Amma kafin ma lokacin, billahi alaik, za ka iya faɗin abu ɗaya biyu ko ba za ka iya ba? Me yasa lokacin da yake yin bayanin cewa minti 10 ba su ishe shi ba, ya zama a ƙasa da minti 10 yake yin bayanin? Ba ku fahimce ni ba? Wa ya fahimce ni dan Allah?
Na gane a karon Wannan batun minti 10 ba su ishe shi ba.
Da yau wala me yasa me kai?
Me yasa yake iya yin su?
A ƙasa da minti 10, ai baka ida ba.
A ƙasa da minti
A ƙasa da minti 10 yake duk bayanan da yake yi dan yana yin sa ne a ƙasa da kafin a buga ƙararrawa. Kun gane ne? Za ka iya ɗauko littafi ka fara yin bayani kaza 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 da sauransu. In littafi 10 kake da su ko 20, sai ka karanta ɗaya ko biyu, sai ka ba da reference da sauran guda takwas ɗin ko 18, da ainihin bigiran inda wurin yake, waye na abubuwan da ka dinga faɗi wanda ba zan faɗe su ba. Wayan na abubuwan da ka dinga faɗi sai ka faɗi references ɗin kamar guda 18 ko 8 bayan ka faɗi ɗaya ko biyu. Zai yiwu? Alhalin ga littafai nan ka zo da su kusa da kai, kuma kana da masu taimaka maka. Amma aka zo aka mashi tambaya a abin da shi ya faɗi, kuma ya san waɗannan abubuwan, tunda a kansu ne dama ake rigima. To sai ya ce bai da lokaci. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka cuce shi, ya cuci kanshi a kansu, kuma dole a faɗi gaskiya. Wanda wannan ɗin yana daga cikin abubuwan mulahaba wanda yake shine wannan abin da zan faɗi yanzu. Ta bayyana ƙiri-ƙiri akan cewa Sheikh Abdul Jabbar akan asasin wannan zaman da aka yi, shi bai saba da wani yanayi na mu'amala da mutanen da suke a wajen mabiyan shi ba. Ya fi son yanayi wanda yake zai ta faɗin magana ba mai ce mashi ba haka ba, ko kuma sai dai a dinga ƙaƙƙarra shi akan abin da yake faɗi. Kun gane abin da nake nufi? Amma in ya samu bako, abin da nake nufi da bako shine wanda yake baya cikin jama'a shi, to baya iya riƙe kanshi, bai iya tattaunawa, yana jin kunci da kuntata. Da rashin kwanciyar hankali, yana ganin kamar ana mashi kulle. Saboda haka kenan idan yana yanayi wanda yake da shi da mabiyan shi ne, yana da komaje da kuzari, komi zai faɗi, saboda dama yana comfort zone din shi, yana cikin familiar territory.
Kuna bina? Wannan kuma yayi kama da IMN, yayi kama da Sheikh a nan wurin. Cewa sun fi so irinsu, ba wai Sheikh Abdul Jabbar ne kawai haka ba, sun fi son wurin da kawai su kaɗai za su yi magana kuma ta zartu. Amma munazara, muhawara, mubahasa, balle ma mujadala, yan IMN kenan. Yes, yan IMN haka ne sosan gaske. Wannan ba za su yi ba. Kun lura? Sannan wani abu again da ya kamata ku yi mulahaza a cikin zaman dangane da Sheikh Abdul Jabbar shine cewa wani abu ɗaya ne ya kamata da ya faɗi, wanda kuma ya san abin da ya kamata ya faɗi din kenan, kuma kaman a sane yake ya faɗi, shine cewa waɗannan ababen da kuke tambaya ta akan su baki ɗayansu ijtihadodina ne, ni kaina kashin kaina istinbatotina ne, ba wani littafi ne ya faɗi ba. Akwai wahala faɗin haka? Akwai wahala ya faɗa haka? Kuma in ya faɗa haka ɗin hakan ne ko ba haka ba ne? Haka ne, ijtihadodin shi ne da istinbatodin shi. Tsoro ya ji, me ya faru oho, ya san bai isa ba ne a lokacin ya gane ko ya ne oho. Saboda da gaske ne, babu su a cikin kowane littafi. Kada ka ce man tace hadisi, tace hadisi bai sai ya ja wannan korar ba. Na faɗi a wurare a zama da yawa lokacin da yan IMN, wannan duk gabaki da IMN ne, da IMN ne su suka jawo mana ma irin wayannan zaman makin. Lokacin da IMN suke ta wannan batun cewa yana tace hadisi, yana son ahlul bait, yana nayi ta bayanai ba da Sheikh Abdul Jabbar ba, akan Sheikh Abdul Jabbar amma, ko kuma in ce akan Sheikh Abdul Jabbar sai dai maimakon amma, suna da bambanci. Ba da Sheikh Abdul Jabbar ba, akan Sheikh Abdul Jabbar sai dai. Cewa tashi hadisi ala ru'usina, ba yau muna so a tace hadisai, ba yau aka fara ba. Na kawo sunaye a cikin gidan ahlus sunna, kuma na kawo littafai da malamai a cikin ahlus sunna wanda suka yi wannan. Sai yan IMN suka dinga man raddi, Sheikh Abdul Jabbar ya fi Ibn Sabbagh al-Maliki, Sheikh Abdul Jabbar ya fi An-Nasai, Sheikh Abdul Jabbar ya fi An-Naisaburi, Sheikh Abdul Jabbar ya fi Al-Aidarus, Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar, duk wani wanda ya faru a cikin duniyar sunna, kai da duniyar musulunci ma, suka ce Sheikh Abdul Jabbar ya fi shi. Kun tuna? Kun tuna. Yace suka ce sa'ayin da yake ya fi sa'ayoyin duka wayannan gabaki da. Hana tambaya na wurin nace menene sabo? Menene sabo? Kun lura? To sannan na ci gaba da bayani a nan wurin nuna cewa ta ce hadisi, ta ce hadisi. Me kake yi ta ce hadisi? In ka gama tace hadisanka ga baki ɗayansu ka ce wa'annan su ne ingantattu, sai ka samu wani malami a cikin gidanka ya ce wasu daga cikinsu ɗin ba ingantattu ba ne. Sannan wayanda ka ce sun inganta, wayanda ka ce ba su inganta ba, sai ka samu wani ya tsamo wasu daga cikinsu ya ce sun inganta a cikin gidanka. Gaskiya na bari? Saboda haka kenan continuous process ne, ashe work in progress ne. Bayan da za a yi Malam Abdul Jabbar ko da ma a ce ya isa, ya cancanta, yau ya zama cewa ya tantance mana ingantattun hadisai daga waɗanda ba su ba, Kuma wai al'amari ya zauna a haka, matukan shi ba ma'asumi ba ne na farko, sannan matukan bai zama ji da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba na biyu. Cewa an yi hadisan ƙarya, cewa an yi hadisai da awami masu yawa, kowa ya sani, a shi'a an sani, a sunna an sani. Sai ka ce ga abin da bincike na ya kai ne zuwa gare shi, sai kai tawazu ka tsaya a wurin cewa ba ya kare ba ne. In ka isa kenan, in ka isa. Kun gane ne? To me zai zama abin rigima? A yi ta tada jijiya wuya, a yi ta tada ƙura. Wanda zai iya sa ka tuhumi cewa kila sloganizing ake yi kawai da batun hadisi, wato shi'ar, an mai da tace hadisi mai shi'ar, take slogan, amma a ƙarƙashin shi kila ko wani abin da ake, ko dai ya zama cewa ba a da ilimin ne sai a yi ta juyawa a wuri ɗaya kullum, ko kuma ya zama akwai wasu manufofi. Amma dai tace hadisi dai kam, in kana so ka tace hadisi to bai kamata ya jawo. Na farko rubutu ya kamata ka yi, ba a ma san kana yi ba sai ka gama ya fito. Ko kuma ya zama bahasi kake bijirarwa a cikin aji. Kun gane abin da nake nufi? Bahasi kake bijirarwa a cikin aji na ilimi da ɗalibai rasmiyin wanda suke takririn bahasin ka, ko kuma ake rubuta dai ko ta wace hanya. Ƙarshen al'amari dai zai koma zuwa ga rubutun ne, ko magana ka yi za ta koma zuwa ga tajwin. To amma na faɗi a nan wurin cewa zauren Sheikh Abdul Jabbar bai yi kama da makaranta ba. An tashi a kai na fa, duniya ta tashi a kai na ba ta tsaya ba, ba wai duniya gaba ɗaya ba, duniyar yan IMN da amsaluhum da misalatuhum da ikhwanuhum da akhawatuhum, cewa yayi kama da magori ne. Ana yin karatu, ana yin kirari, ana sa ma yaro suna, jariri suna, ana karɓan baki, ana yin wuridi, ba abin da ba a yi. Wannan awa ukun da yake cewa awa uku yake yi, ai awa ukun ita ce wannan ko nake zamani da yake cewa sai a awa uku zai iya bayanin tambayar da aka yi mashi. Awa uku ba ita ce wannan da na sifata ba yanzu? Akwai wata? Ba za ku bani ansa ba? To kun taɓa ganin wata makaranta ko ta boko ko ta addini da wannan shikilin? Yawwa, dan Allah nake tambaya. Kowa ya ajiye mizajojin shi a gefe, ba su dame ni ba. Ai aji yana da kama ko? Makaranta suna da kama. Sadan ɗalibai ma su ma suna da kama. Ba bakin ababe ba ne gare mu, mun gode ma Allah. Mun gode ma Allah. Aji ba bakon abu ba ne a wurin makaranta, ba bakon abu bace a wurin mu. Mun gode ma Allah sosai akan wannan. Aji ne inda malami zai magana sai a ce mashi sai kayi. Aji ne? Tambaya nake yi. Ka taba ganin aji irin wannan? Ba aji ba ne ko? Ko yanda abin da ka kira ne, me kace? To ka gani. Ko kuma a ce kowaye, ko kuma ya zama ana ma wasu mutane izgili ko kaza kaza, ana yin shi malamin yana magana, waɗanda aka ce ma ɗaliban suna amshi. Ka taɓa ganin makaranta irin wannan? Ka taɓa ganin aji irin haka? Allah ka fata bala. Eh, ɗalibi na magana a cikin aji, amma akan me? Akan bahasi, akan darasi, akan neman ƙarin bayani, akan kawo ishkal, akan kaza kaza. Ilimi nake so in ce, ilimi, ilimi da hudu'i.
Ba hayaniya, ba tashi hankali, ba kaza kaza da sauransu da sauransu. Kun fahimce ni? Ya za a yi tace hadisi inda gaske tace hadisi ne ya kai zuwa ganan? Sheikh Abdul Jabbar ya zama babban matsala a arewacin Najeriya da sunan tace hadisi. Kuma yana ganin bai da birki, ya fi kowa. Amma abin mamaki, ran da aka je din bai nuna wannan cewa ya fi kowa din ba, bai nuna ko da yana jin hakan bai faɗi ba. Saboda ya kamata sosai inda Sheikh Abdul Jabbar jarumi ne, ya kamata da ya ce waɗannan ababen da nake gaya muku ijtihadi na ne, istinbati na ne, istintaji na ne, ra'ayina ne. Me yasa? Saboda Sheikh Abdul Jabbar bai ma son kotun references ai. Ko ya ga abu a wani wuri bai so ya ce malam wane shi waye malam nan? Sheikh Abdul Jabbar shine malam. Ba malam a duniya tun daga farko har zuwa ƙarshe sai wa? Sai Sheikh Abdul Jabbar. To me yasa ba za ka ce wannan ra'ayi ne na ce haka ba? Dangane da Shi'a, ya ce duk malaman Shi'a yana son abin da ba su sani ba. Haka kuma a cikin suna din. Sannan ya faɗa da ɗabakokin mutane daban-daban. To kaga in ya ce ijtihadi na ne ko istinbati na ne wannan, to kaga shikenan sai zama akwai bahasosi. Na farko, ya isa ya zama mujtahid da abin da yake da'awa a hadisi da sanin ingantacce da wanda ba ingantacce ba. Na farko kenan bahasi. In ya isa ra'ayi daga ciki sai ya zama to ra'ayi daga cikin ra'ayoyi, ba wai ra'ayi na ƙarshe ba. Kun gane abin da nake faɗi? Wannan duka akan mawazin na ilimi nake magana akai, ba hayaniya akan titi ba. Sannan akan wane manhaji za mu magana akan Sheikh Abdul Jabbar bai da manhaji. Mutum ne wanda yake a cikin bahasin shi murtabik. Kun san irtibak? Kun san irtibak? Karo, ittirab. Kun gane abin da nake nufi? Saboda me? Ba manhaji. Sheikh Abdul Jabbar shi ya nemi a yi zaman ko? Shi ya nemi lokacin ya ce yana son ya mashi adalci da aka dakatar da nashatat ɗin shi ijtima'iyya da kuma ilmiya da siyasiya makila, sai ya ce yana son a yi mashi adalci ya zauna da shi da waɗannan malaman abokan husuman shi. Gwamnati ta yadda za a zauna ko? Mun faɗi ra'ayin ma wurin bayan nan. Mun yi mulahazozi akan yadda shakalin zaman ya kamata muke ya kamata ya zama da sauransu da sauransu. Sannan muka faɗa hasashenmu akan sakamako in an yi zaman. Sannan muka faɗi matsayinmu cewa mu a nan mimbarin abinda muke gani shine musulmin arewa musamman da kuma musulmin Najeriya gabaki ɗaya ya kamata su nemo hanyoyi ne waɗanda suka haɗa su suka dunkular da su wuri ɗaya, su ajiye hanyoyi waɗanda suka bambanta su suke sa husuma tsakaninsu, su koyi yanda za su iya zama a cikin Najeriya. Mun faɗa haka? Wannan ita ce matsayin mu a da da a yanzu. Shi yasa ma wanda yake tsammanin ya samu victory speech daga gare ni, wato kenan jawabin nasara daga gare ni, A sakamakon abin da ya faru a wannan zaman ba zai samu ba. Wannan ka rubuta shi da zinari in kana da shi. Me yasa? Saboda ya kamata mu haɗa kawukanmu ne, mu kalli barazanoni da suke fuskantar mu da zurriyoyinmu shekaru masu yawa a cikin wannan ƙasar. Mu yi abin da na ba da shawarar sunan shi MAN, Muslim Association of Nigeria, wanda shi wannan Muslim Association of Nigeria zai zama lema ce ta siyasa ma musulmi domin zama a cikin Najeriya. Ko menene ra'ayoyinsu, kuma ko bai suke tsammani tsakanin junansu. Kisa na ce mata lemar siyasa ta iya iyo a cikin Najeriya. Mu ajiye waɗancan ababen da suke da potential da suka iya haifar da irin wayannan yanayoyin. Karka zo kana kar ka zo ka dinga sukan tsawa'if ɗin da ba kai ba a cikin addini. Kada ka dinga tado matsalolin da suke motsa mutane rayuka. Ko muhimmancinsu a wurinka ne. Ka kalli maslaha kowa. Akan wannan an ce man abubuwa, an ce man salaf, an ce bai damuna. Kun gane ne? Wannan shine addinin Ali alaihi salam, wanda ya karɓo daga Muhammad manzan Allah alaihi afdalu salawatil musallin. Yace kak ku zama bayana kafirai, sashen ku na bugun wayan sashe. Kak ku yi. Kak ku zama alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Me Allah ya ce lasta minhum fi shay'in, lasta anta ya Muhammad, lasta minhum fi shay. Tsintsiya madaurin ki ɗaya. A duniya yau dole mu koyi waɗannan hanyoyin na zama. Yanzu haka da muke magana akwai sahiyoniyawa guda uku daga Isra'ila da aka kama a Najeriya. Suna da alaka da Biafra. Ba su san ka kai musulmi, ko kai wane ne kai musulmi ba su san ka. Suna faɗa ne da abin da suke ce ma halifanci. Ko me suka fahimta daga halifanci din? Caliphate, khilafa. Kun gane ne? Ina sake jaddada wato kenan thawabit na daga cikin itikadojinmu da ra'ayoyinmu a sakalain. Ba ma goyon bayan abin da Sheikh Abdul Jabbar ya yi batatan. Sannan ba ma goyon bayan ɗaya ɓangaren shi ma batatan. Kafin zama, yanzu bayan zama dole ya zama still muna da matsaya. Shine matsala kenan. Saboda yanzu in ka ce ba ka goyon bayan ɗaya ɓangaren, za su ce oke kana goyon bayan ridda. Kun gane abin da nake nufi? Me za su ce kana goyon baya? Ridda, ridda. Saboda sun yi hukunci da ridda. Kun gane khutura dan abin? Kuma ba abin da kake nufi kenan ba. Tun daga asali baka so an kawo zuwa yanzu ba. To shi ne ma a yi, gwamnati har ta ja kafa ko? Ta ja kafa sosai. Kila saboda ban sani ba, kila saboda ta'alikoki da jawabai da yawa da mutane da aka dinga yi daga bangarori daban-daban. Ta ja kafa sosai. Me ya faru? Sheikh Abdul Jabbar sai je kai kara. Ya tilasta zaman. Kun gane abin da nake nufi? Saboda haka sai gwamnati ta yi riga malam masallaci kafin a je kotu, kafin a je karar Sheikh Abdul Jabbar. Ba haka ya faru ba? Waye ya sa aka yi zaman? To bai shirya ba wai? Kuma minti 10 aka ba shi? Haɓa jama'a.
To shikenan sai aka zo aka yi zaman, kowa ya ga abin da ya faru, ba zan bi kowa ya ga zaman ko? To me ya kamata ya faru? Wannan ba shi bane official? Wannan zaman da aka yi sunan shi me? Shine official zama wanda aka yi rasmiyan ko? Me ya kamata ya yi bayan zaman? Su parties ɗin, ɓangarorin, bayan zaman me ya kamata su yi? Ba za ku bani ansa ba? Su jira, su jira me zai zo daga gwamnati. Tunda ba ka yarda ka zo zaman ba, to yanzu da ka riga ka committing ɗin kanka to zaman, bai kamata ka committing ɗin kanka to dokokin zaman ba? Haka hankali ya ce ko ba hankali ya ce ba? Shi wannan yinin da kanshi, a cikin shi yinin da aka yi zaman, kuna bi na? Sheikh Abdul Jabbar ya yi jawabi uku, waɗanda suke jawabai uku waɗanda suke da alaƙa ta kai tsaye da me da zaman. Ya yi jawabi na farko yana cewa idan abin da aka fahimta shine a nan wurin ya yi turjiya, idan abin da aka fahimta na wanda ake nasabtawa, in aka fahimci cewa shi ne ya yi, to yana neman afuwa. Wannan yana da tsawo. Sai kuma ya yi fira da BBC, kila ku wasu daga cikinku ba su san wannan, ba su san ita ma firar tana da ta kai minti 9 nake zamani, da Halifa mai Dokaji, eh Shehu Dokaji, har yake bayan jawabin ne aka yi firar, yake ci har yake tambayin cewa yana nufin kenan ka janye ko ka kuje firan ko ka tuba ko ka yi kaza kaza da sauransu. Sai ya sake jaddada abin da ya faɗi a jawabin shi na farko. Sannan bayan firar sai kuma ya sake yin wani jawabi gajere minti 1 da wani abu, inda yake cewa ya janye ya kuma janyewa. Duka wayannan guda uku din wa ya sa Sheikh Abdul Jabbar yayi? Ku bani ansa. Ba za ku bani ansa ba? Ba atifa bace. Ba atifa bace, kai ne haka ne yanda ka faɗi. Sheikh Abdul Jabbar ga dukkan alabarin faɗi maka magana technically yanda ake kai kana so ka faɗi ne, kana kila kana da ra'ayin, amma bari in sawwaga maka ita da siga ta ilimi technically. Akwai alama cewa ga dukkan alamu Sheikh Abdul Jabbar yana da handlers. Da ka faɗa haka? Da ba za ka faɗi ba. Me handlers? Su ne mashawarta, masarrafa. Kuma ba a kan wannan al'amarin na zaman ne kawai Sheikh Abdul Jabbar ta ke bayyana yana da handlers ba, akan abubuwa da yawa ne.